Ko shakka babu, masu iya magana sun yi gaskiya da sun ka ce da na sani ƙeya ce, kuma a baya ake baro ta. Asirin wannan matashi ya tonu ne a lokacin da ya shiga wani masallaci da ake sallar a hamsu salatu, inda ya yi yunƙurin sace wasu daga cikin kayan da ake amfani da su domin yin sallah a wannan masallaci. A lokacin da ya zo wannan masallaci, asirinsa ya tonu, inda al'ummar unguwar sun ka kama shi, sun ka yi yunƙurin yi mai dukan kawo wuƙa. A cikin wannan zantawar da muka yi da shi, za ku ji irin yadda yake yin wannan aika-aikar da kuma yadda asirinsa ya tonu da ma yunƙurin al'umma domin ganin cewa an ba su shi sun yi mashi abin da ya cancance shi. Ga dai cikakkiyar zantawar da muka yi da shi a lokacin da ya faɗa a hannun al'ummar unguwa, wanda wannan wani ƙalubale ne babba wanda ya kamata a ce matasanmu a mai da hankali wajen neman na kai ba tare da an yi ƙoƙarin ganin cewa aikata ba daidai ba, musamman shiga ɗakin Allah a ɗauki abin da ake yin ibada da shi. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da wannan matashi a cikin unguwar Gwaza da ke Gusau, jihar Zamfara.
Sannunka.
A bari ga kayan shi nan ka aza mai.
Sai an aza mai ba.
Hello.
Yi magana. Gashi mutane. Ya sunanka? Daga ina ka hito?
Ina?
To gashi mutanen unguwar Gwaza sun same ka ka shiga masallaci ka kwashe wasu kayayyaki. Me yasa ka yi haka?
Kaddara ce ta yi abin gana.
Wannan hili.
Da son zuciya ce.
Kalli ma magana. To wallahi kan gane nan kama wani barawo ne.
Yau ne ka fara zuwa nan?
Shi ne muka ƙoƙarin.
Zan je karatu.
Yi wallahi ga yana.
Ina kake karatu?
To yanzu kan gaskiya Ban da lokaci, ban da lokaci yanzu.
Zan je karatu.
To kuma ka yi karatu na unguwar Gwaza sai ka zo kana shiga masallaci kana sace musu kaya.
Ka yi magana. Orabi.
Ka yi karatu nan kuma kake shigowa unguwar Gwaza kana kwashe ma masallaci kayayyakin da suke amfani da su na ibada.
Allah ya.
Ka yi magana, ka ji.
Yi magana.
Eh? Eh, ana iya samu.
Hmm?
Eh? A yana iya magana.
Yi magana.
An jima in mun ƙara yanzu da an baka da an kashe ka. Saboda Allah abin da aka ibada da shi yake ka a masallaci da ake Allah. Wai shi za ka zo ka ɗauko abu.
Me yasa kake yi?
Wannan yaran da ake suna kiran A'a, sai sun buge wallahi suna.
Me yasa?
Iya zuwa wannan ba ku haƙuri ko zan ba ku. Haka Allah ya hukunta jiya.
To baka tunanin haɗuwarka da Allah kasancewa wannan kayayyaki ne na masallaci kake ɗauka?
Akwai matsala za ta shi.
Ka gama da shi. Bari ka gama bari.
Ai bai ina. Yanzu wace nadama kake yi?
Allah na nadama sosai.
Na'am.
Ka iya Allah na nadama.
To ka taɓa shigowa dama ka yi wannan ɗauke-ɗauken a unguwar Gwaza na sata kayan masallaci?
Wallahi Wallahi ban taɓa ba sai wanga. Tsakani da nake Allah.
An ce kana ɗaukar tukane ba.
A tuka ni wallahi tuka da an sa wallahi wallahi ta ba ya aro zuwa a ranar kai.
Kuma sai ka sayar ko sai ka sayar. Sai ka sayar kuma ko. Eh?
To yanzu wani kira za ka yi ga ire-iren ka masu sata kayayyaki na masallaci?
Ana magana. Ana nan yana magana.
Eh, wani kira za ka yi ga irin ka masu sata kayan masallaci?
To, ba kira da zama za a ce sun biyo ga hali irin lalata ba amma wannan ba. Allah wani ƙara shi Allah shirye mu.
Kenan kai kayi nadama.
Allah ya riga ba da.
To ka taɓa yin sata dama koko da yau?
Wallahi ban taɓa ba.
To kuma sai ka ce ka fara da kayan masallaci?
Wallahi ban taɓa ba. Tun da Allah ya rayuwa ta ban taɓa ba.
Na'am. To Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya shirya. Za mu hira da shi.
Eh, hira da Ilwana wannan Ilwana.
Ruwan.
Za ka gabatar mana da kanka.
Sunana Rilwanu Ibrahim, magatakardar unguwar Gwaza kuma sakatare na masarautar unguwar Gwaza.
To gashi mun isko wannan masarauta taku canjin da wani wanda ake tuhuma ya shiga masallaci ya sace kayan sauti.
I wallahi haka ne. Muna nan sai gashi jama'a gari sun biyo shi da masu adda sai masu gora, ana tuhumar shi ya sato kayayyakin masallaci. Muka dai yi ƙoƙari muka kara gabanmu dai aka samu dai aka yi saving ɗin shi, aka kawo shi nan masarauta domin a yi bincike kan shi kuma mu haɗa shi da jami'an tsaro.
To dama an taɓa irin wannan sata wannan shiya?
I, ana yi, amma dai wanga ya zo hannunmu, ya zo gare mu yanzu, tunda har gida ma sai gashi an kawo.
Wane kira za ku yi?
To muna kira ga matasan mu na unguwar Gwaza da fatan gaskiya za su kiyaye, duk da cewa shi dai ba ma asalin ɗan unguwar Gwaza ba ne, ya dai zo ne yana zaune a cikin wannan gari.
To yanzu To yanzu gashi kun same shi, ya za ku yi da shi?
A nan dai ya yi karatu. I to, duk da cewa mu ba bincike muke ba, illa dai mu in case ya samu dai na sulhunta muna sulhunta, bincike kuma jami'an tsaro suke bincike.
To kenan yanzu za ku hannunta shi ga jami'an
Insha Allah za mu hannunta shi da jami'an
To muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu muka tattauna da kai.
Ni ma ina godiya.
Bayan ya ce duka ne su ya ce sai ya faɗi ƴan uwa ne ya ce.
Ya kai ya ce
Allah ya tsare ka. Kai, kai, kai. Wanga lamari.
An taro gidan ma ɗora shi da ci wallahi la zan ga wallahi kuma sa.
Allah dai ya shirya. Allah dai ya shirya jama'a.